Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 87. Yallaɓai, wallahi zan haukace, wani irin ruɗani da tashin hankali ne haka ya zo mana a rana ɗaya? Ga shi mun gagara magance batun likitocin nan, abu sai ƙara nisa yake yi. Duk da dai ba wannan ba ne kaɗai hope ɗinmu, wancan ma za su iya mana illa, tunda ko ganinta ba ma yi a yanzu. Balle sanin halin da take ciki. Furucin Hajiya ƙarama ya sake min amsa kuwwa a zuciya. Sun gagara magance batun likitoci, sannan ba sa ganinta, Ummi kenan ko wa? Anya kuwa mutanen nan ba su ne ke da hannu a kan al'amarin Ummi ba? Dole akwai abin da Awwab ya sani, dole shi ne ya shirya komai. Ta ya yarinyar da ke a Kano za ta dawo Lagos? Ta ya ɗiyar Abdulwahab za ta shigo Mash Mansion matsayin 'yar aiki? Ta ya, ta ya, ta ya? Wannan magana ma alamar tambaya gare ta. Mash na da dalilin ɓoye ni matsayin matarsa kenan? Ya Allah! Wai wannan wane irin ruɗaɗɗen gida ne haka? Na gagara fahimtar komai. Gaskiyar Mama da ta ce kowa ma abin zargi ne, gida kamar jinin sarauta? Ko da yake meye bambancin gidan masu dukiya da sarautar? Su waɗancan mulki da dukiya suke ma farauta da yaƙi, su kuma waɗannan dukiya da ƙarfin iko suke ma farauta. Idan za a auna, ai ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Gane mai gaskiya kuwa ta hanyar bincike ne kawai, don na san Mash ba zai faɗa min ba, dole ne zuwa gobe na ziyarci asibitin can. Amma bari na fara magana da Anty Falak. Da wannan tunanin na yi shirin barci, wayata kawai na ɗauka sai hijabin sallah na wuce. Na samu kuwa Mama har sun kwanta. Anty Falak ce kawai ke zaman jirana, mu ma sai muka kashe komai muka wuce ɗakin da aka yi mata masauki. Ɗaki ne babba ba komai na buƙata a cikinsa. Zama na saman gado, ita kuma ta wuce bayi. Kamar jira ina zama kira na shigowa wayar hannuna. Shiru nai ina kallon namba ɗin don ba ta Najeriya ba ce. Sai da tana gab da tsinkewa na ɗaga don zuciyata ta gama bani Mash ne. Ko da na kai kunne shiru babu magana, ni ma sai kawai na yi shirun. Mun fi minti 1 a haka, ganin bai da niyyar magana na ce, "Assalamu alaikum, wane ne please? Don kana kiran matar aure ne." Nan ma shiru kamar ba zai tanka ba, sai can ya ɗan motsa a ƙasan maƙoshi sosai don da ƙyar nake iya jin sa ma ya ce, "Ni ma mijin aure ne." Murmushi ne a karo na farko a fili kam na ba shi amsa da, "Uhum, to wa kake nema?" Mrs. Mash. Ya wani ja Mash ɗin ƙarshe har sai da na ji tsigar jikina ta tashi. Da ƙyar na iya saita kaina na ce, "Ka yi ɓatan kan namba, wannan Mrs. Muhammad Awwab ce." Ina jiyo sautin murmushinsa sai dai bai ce komai ba, don haka ni ma na murmusa ina kaiwa kwance. Ya ja wasu sakanni kafin ya amsa ni da, "Me ya hana ki barci har zuwa wannan lokacin?" A hankali na ce, "Ba komai." "Kin tabbatar?" "Uhum, kai me ya hana to?" Ɗan shiru ya yi sannan ya ce, "Kewarki." Yanda ya faɗa ɗin ya saka ni ɗan lumshe idanu, gudun kar ya fara ɓaro min manya-manyan magana ya sa ni cewa, "Na ga waya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi mai albarka. Ya yaye maka dukkan damuwarka, ya maida maƙiyanka ƙasan takalman ƙafafuwanka. Ya ɗaukaka darajarka a duniya da lahira." Maimakon amsa ƙit na ji ya yanke kiran. Mamaki ya kama ni na yi zuru ina kallon ta kawai. To addu'ar ce ba ya so ko me? Kafin na samo amsata sai ga bidiyo call ya shigo. Ajiyar zuciya na sauke kafin na tashi zaune na jingina da gadon sannan na ɗaga. Ƙaramar ajiyar zuciya na sauke da ɗan binsa da kallo. Kafin na ɗan rissunar da idanuwana ƙasa don babu riga jikinsa sai raɓar ruwar da yake alamar wanka ya fito.
A hankali ya furta, "Cire wannan hijab ɗin." Idanuwana na ɗago cikin ɗan waro su waje na ce, "Saboda me?" "Haka nake so." Ji na yi kamar na kwaɓe sa, amma yaya na iya, dole na cire ɗin bayan na kalli ƙofar bayi kada Anty Falak ta fito. Daga baya ma sai na miƙe na fita gaba ɗaya na koma falon sama. Sai da na zauna na kalle sa na ce, "Sorry." Komai bai ce min ba sai wani shegen kallo da yake bi na da shi har ina jin kunyar kaina da kaina. Duk da rigar ba wani ya nuna min jiki ba ne, wando ne da riga amma ta ciki vest ce sai jar jaket ta samanta da take har gwiwa. Ta cikin ta kama min jiki sosai, saboda ta wajen a buɗe take. Baki na ɗan tura na ce, "Wai me kake kallo?" Maimakon ba ni amsa sai ya ɗan sakin min murmushi da faɗin, "Ina jin ki, maimaita." "Me kuma?" "Addu'a." Sai na ji kunya ma duk ta kama ni, amma sai na daure na maimaita masa kamar yadda na faɗa a farko. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke mai nauyi lips ɗinsa na motsawa. Daidai nan na fara jiyo hayaniya na tashi sosai a gidan. Hanyar downstairs na kalla da sauri, kafin na miƙe da sauri ina faɗin, "Ya Awwab, gidan nan fa kamar babu lafiya." Ban ma jira amsawarsa ba na katse kiran na sauka da sassarfa. Na samu har Mama da Anty Falak ma sun fito, har buge juna muke wajen ƙoƙarin fita. Sosai hankalinmu ya tashi lokacin da muke ƙarasa fitowa ganin police ne sai ma'aikatan gidan zagaye da wani abu. Mace ce ke kukan da alama ita ce aka zagaye. Kusan a tare muka iso da Hajiya Mamma, sai ya zam tsawar da ta yi ma'aikatan sun buɗe hanya. Hakan ya ba mu damar ganin abin da ke faruwa. Falila ce rungume da mijinta tana kuka kamar ranta zai fita, jikinsa duk jini har mayafin da aka rufa masa da ta yaye. Sosai gabana ya yi mummunar faɗuwa. Ita kanta Hajiya Mamma idanu ta waro sosai da mai da kallonta ga folis ɗin. Sai dai ta kasa cewa komai. Sai Baba ne ya yi ƙarfin halin tambayar lafiya? Kai tsaye ɗan sandan ya ba shi amsa da sun tsince sa ne a bakin hanya yashi a ƙasa babu jimawa. A dalilin lambar motar suka gane daga gidan nan yake. Don da za su wuce da gawar tashi asibiti su ga dai ya dace su fara zuwa da shi nan ɗin su tabbatar. Muryar Baba na rawa ya ce, "Tabbas na nan ne, direban Alhaji ne, kuma tare suka fita ɗazun ai, ina shi Alhajin?" Gaskiya shi kaɗai muka samu kuma harbinsa aka yi. Sosai hankalin kowa ya tashi, Hajiya ƙarama ta fashe da kuka tana kiran ta shiga uku. Direban tare yake da Fa. A take aka fara neman layin Fa, amma ya ƙi shiga. 'Yan sanda da suka ga abin na gaske ne fa suka ce to za su je ofis a yi tracking layin Fa ɗin. Gawar kuma za a kai ta asibiti domin a yi bincike, zuwa da safe sai a same su a can ofis. Idan kuma Fa ya shigo kafin safiya a kira su su sani. Allah sarki, da ƙyar aka iya ɓamɓare Falila a jikin gawar, haka suka wuce aka bar mu jugum-jugum. Na yi ƙoƙarin kiran layin Mashbak amma ya ƙi shiga, dole na haƙura a wannan dare, duk wanda ya ce ya yi wani barci to lallai ya yi ƙarya. Sai dai in ɓarawo, don babu Fa babu labarinsa. Hatta Baba Faruk ya zo gidan tun a daren shi ma hankalinsa a tashe. Zan iya cewa rashin barci da kwanan tashin hankali ya haifar min da zazzaɓi mai zafi. Haka na lallaɓa na yi wanka da asuba ganin baƙona ya wuce. Na ɗan yi mamakin hakan, amma sai ban bi ta kansa ba na yi sallah. So nake na kwanta amma ba zan iya hakan ba, ko ba komai ina buƙatar son samun Mash a waya. Duk da na san manyan gidan ba za su ƙi kira su sanar masa ba. Miƙewa ne kawai jiri ya wani kwashe ni, babu shiri na faɗa saman gado na kwanta. Sai na ji hawaye na zubo min. Sannu a hankali barci ya dinga rinjayar idanuwana har mai nauyi ya awon gaba da ni ba tare da na shirya ma hakan ba. Na yi nisa sosai a barcin wani irin mahaukacin bugun ƙofa ya farkar da ni.
A firgice na tashi har ina ɗimaucewa na rasa hanyar ƙofa sai da lalube na samo ta. Ina buɗewa kawai aka ɗauke min fuska da mari, ban gama dawowa a hayyacina ba aka sake ɗauke ni da wani marin. Tare da fusgar hannuna ƙi aka yi waje da ni har falo. Sai a lokacin ne na fahimci Hajiya Mamma ce, don wani irin ihu ta min a saman kai da ya nemi toshe min jina gaba ɗaya. Tana mai min nuni da talabishin. Juyayyun idanuwana na kai ga tibin daidai ana nuno hotona da na Mash a cikin jirgin nan. Ba hoton ba ne ya ba ni mamaki, ganina riƙe da bindiga na nuna Mash ɗin da ita da ka ganni ka ga 'yar daba. Don wando ne ma da riga a jikina na rashin tarbiyya, bayana wasu mugayen zaratan maza ne abin tsoro. Su ma sun nuna Mash ɗin da bindigun hannunsu. Sai kuma na ga guntun bidiyo ne na harba masa wani ɗan abu kamar kibiya da ɗayan hannuna da ke a ɓoye. Sai kawai a kan maƙoshinsa. Kafin ya yunƙura cikin ƙattan nan da ke bayana ɗaya a bayansa ya kai masa yanka da wuƙa a saman hannun da yake ƙoƙarin kai ma maƙoshinsa zai cire kibiyar. Kaina na shiga girgizawa da wani irin sauri jikina na rawa. Wallahi wannan duk ƙarya ne ba gaskiya ba ne ba abin da ya faru kenan a cikin jirgin nan ba. Wallahi ba ni ba ce, waɗannan mazan ma ban san su ba, ba kuma su je inda muke ba ni da Yaya Awwab. Ta ya zan cutar da mijina da hannuna to? Miji, a gidan uban naki ya zama mijinki munafukar yarinya? Yallaɓai oya ku kama ta idan ta je can ta yi bayani, munafuka ce dama tun da ta zo gidan nan muke zargin akwai abin da ya kawo ta. Dole ma ita ce ta yi kidnapping Ma'az don tun bayan da Awwab ya yi hira da ita shi kenan ta saɗaɗo ta biyo sa. Hajiya Mamma ce mai maganar a zafafe. Kuka na sake fashewa da shi don gaba ɗaya na ruɗe, ga shi ba ni da wani ƙarfi jiri nake ji sosai fiye da ɗazun. Sai waige nake ko zan ga Fahad da Hafiz, amma babu su a wajen. Sai Mama da ke kuka tana son yin magana, amma sun hana ta. Ga Anty Falak a gefe ta zube tana murƙususu da alama naƙuda ce. Ban ma san sanda na ce "Mama, Anty Falak, Anty Falak." A gigice Mama ta juya ga Anty Falak daidai nan matan 'yan sandan suka kama ni suka fice da ni a falon. A tsakar gida na samu an tattare 'yan aikin duka waje guda har su Shu'aibu duk an saka a mota da su TJ. Su Bahijja har Falila da ke fama da raɗaɗin mutuwar mijinta ba a bari ba. Haka ni ma aka tausa ni don inda suke wajen ya mana kaɗan, ga shi an gwamutsa mazan da matan duka. Halin da nake a ciki ya sa numfashina ya fara fisga, tun ina ƙoƙarin janyo shi har hakan ya gagara. Ban tashi tsintar kaina a ko'ina ba sai a cikin sel yashi a ƙasa an saka min dirif. Ganin Mansur na mintuna 10 da Salima ta samu ta yi shi ne ya taimake ta dawowa Najeriya neman iyayensa. Don ba ta tambaye sa komai ba sai inda ya fito da adires ɗin gidansu, duk da dai da ƙyar ta samu ya faɗa mata don shi ya ce ya ma fi son dawwama a can. Sai da ta takura shi har lokacin da aka ba ta na neman ƙarewa sannan ya sanar mata shi ɗan Najeriya ne a Kano State. Ba ko ta yi ƙasa a gwiwa ba ta garzayo, sai dai kafin ta taho ɗin ta nemi taimako wajen shahararren matashin ɗan kasuwar nan da ya yi matuƙar ƙarfi a Dubai ɗin wato Mash. Duk da dai ba ta samu ganinsa ba ta gana da makusancinsa, shi ne ya taimake ta ya haɗa su a waya suka yi magana ta minti 5. Ko kuma ta ce ta masa bayani. Don a kaf mintuna 5 ɗin nan ba ta ji ya ce da ita ko ci kanki ba, ko gaisuwa da ta yi masa kawai ya ce uhum ne. Bayan ta gama faɗar ne wanda ya haɗa sun ya amshi wayar ya ce ta jira shi. Kusan awa ɗaya ya kira ta ba, ya sanar mata Mash ya ce ta je ta nemo iyayen shi guy ɗin. Idan masu hali ne su zo Dubai tare, idan marasa ƙarfi ne ta kira ta sanar za a tura mata kuɗin jirginsu da duk wani shige da ficen shigowa wata ƙasa. Sosai ta ji daɗi tana ta yi wa Mash addu'a da shi da ya taimake ta.
Ya ce mata babu damuwa, ta dai yi ƙoƙari don Mash zai shigo Dubai a nan da kwanaki 3, kuma kwana 2 zai yi kacal ba lallai kuma ta sake samun damar ganinsa ba. Ita asalinta 'yar Maiduguri ce, harkar kasuwanci ta kai babanta can Dubai, shi ne ya maida su can, don mahaifiyarsu ta jima da rasuwa daga ita sai ƙanwarta yanzu sai babansu da shi ma girma ya fara kamawa. Ta yi karatu mai zurfi a fannin shari'a, tana kuma harkar kasuwancinta daga Dubai zuwa ƙasashenmu na nan masu maƙwabtaka da Najeriya. A ran da Salima ta iso a ranar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta samu gidan su Mansur, inda ta fara cin karo da Attahir zai kai Mami asibiti ganin dakta. Da farko bai saurare ta ba, sanin halin matan zamanin nan. Sai da ta ambaci sunan Mansur sannan ya saurare ta, bayan ya jawo ta daga cikin asibitin suka yo waje da Mami na ganawa da dakta. Kasancewar har asibiti Salima ta bi su. Ba ta wani ja masa aji ba ta warware masa komai da ke faruwa da ɗan uwansa. Hankalinsa ya yi mummunan tashi, babu shiri ya yi kiran Dad ya masa bayani, don ba ya son Mami ta san komai ko don yanayin jikinta a yanzu. Shi ma hankalin Dad ya tashi sosai, don haka ya ce a kawo Salima ofis ɗinsa. Shi kuma Attahiru ya je ya maida Mami gida ya same su a ofis ɗin. Hakan kuwa aka yi, sai dai a nan asibitin Attahir ya ce Salima ta jira shi ya je ya kai Mami gida ya dawo sannan ya ɗauke ta. Suna tafiya yana ƙara mata tambayoyi har suka iso ofis ɗin Dad ɗin. Tsaf ta kwashe duk yadda aka yi ta sanar ma Attahir, shi ma Dad ɗin ta sanar masa. Har neman taimakon da ta yi wajen Mash don ta tabbatar in har ya saka baki a maganar Mansur zai iya kuɓuta. Musamman da ya kasance ba gaskiya ba ne set-up ne. Daga Attahir har Dad sun girgiza da jin sunan Mash. Amma yaya za su yi tunda ta riga ta kai zancen can. Sun kuma san taimakon nasa ne kawai zai fidda Mansur da gaggawa. Cikin gaggawa suka fara shirin wucewa Dubai ba tare da Mami ta sani ba. Don ba su sanar mata komai ba sai shi Dad ɗin ne ya ce mata zai je Dubai wani business zai kuma je da Attahir. Ba ta kawo komai a ranta ba don yanzu daga ita har Dad ɗin jan Attahir ɗin suke yi jikinsu sosai. Hatta aurensa da ke gabatowa shiri suke masa na musamman. A shekaran jiya suka isa Dubai, ba su kuma samu ganin Mash ba sai a daren jiya ɗin nan. Sam shi bai wani gane Attahir da Dad ba, saboda ba da su ya yi waccan harƙallar ba Mami ce. Sai ma ɗaukar hankalinsa da kamannin Dad ɗin suka yi ya zuba masa ido ƙasa-ƙasa. Sai da Attahir ya katse sa da bayanin fitowa fili ya gaya masa gaskiyar zance gudun kada sai ya je fiddo Mansur ko ganinsa ya ga shi ne ya ce ba zai yi ba. Amma a mamakin su sai suka ga ko shak ma fuskarsa ba ta nuna ba. Face ba da umarnin kira masa lawyers ɗinsa da ya yi. A take kuma PA ɗin nasa ya aikata yadda ya buƙata, ya gana da lawyers ɗin nashi da Attahir da Dad. Sai shi Hayatu na mintuna 20, kafin su ɗunguma zaman court ɗin da za a yi na biyu a kan kes ɗin Mansur ɗin. Sai dai shi ban da shi, suna wucewar ne ma ya shiga ya yi wanka ya fito nema namba ɗin Samra, bayan kuma ta yanke ba ta sake samunsa ba, shi kuma duk da ya ji me ta faɗa bai nemo ta ba har yanzu. Tun bayan wucewar motocin folis da duk ma'aikatan gidan har da Baba mijin Mama Balki, baban kuma Hayatu gidan ya yi tsit. Sai magowar Falak mai naƙuda, da farko duk fita suka yi ba tare da kowa ya zo ta kanta ba har Baba Prof. Sai kuma ga Hajiya ƙarama ta dawo, wai Mama Balki ta tashi ta shirya Falak ɗin a wuce da ita asibiti. Allah sarki Mama Balki, a ruɗe take, don haka ta amsa mata da to. Jiki na rawa ta tashi ta nufi ɗakin da aka ma Falak ɗin masauki, ita kuma Hajiya ƙarama ta juya ta fita a kan su yi sauri tana jiran su. Tana fita ta yi kicibis da Baba Prof shi ma ya yi sau da baya. Kallon kallo suka tsaya yi ma juna tamkar wasu zakaru ko ragunan da suka gama tara ƙahunna da ba su da aikin yi sai son yin dambe. Kallonsa take kamar yadda yake kallonta, kafin shi ya basar cike da ɓoye abin da ke barazanar bayyana a kan fuskarsa. Ciki ya shigo, ita ma sai ta biyo shi. Mama Balki na a kan Falak don har ta wuce ɗaki ta dawo da baya.
Ganin irin kallon da suke mata su biyun ba tare da sun yi magana ba ya masifar tayar mata da hankali. Kafin Baba Prof ɗin ya furta, "Su waɗannan me suke yi a gidan nan da ba a wuce da su ba?" To.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana sauƙar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.